أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'umman duniya mai albarka, maza da mata, mune kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin taurarin lambu da kuma hisabi. Insha Allahu rabbi, yau a wannan zama za mu kawo muku bayani ne akan auren gidan bakwai, wanda mun yi bayani daga na ɗaya zuwa na shida. Insha Allahu rabbi, yau za mu tashi akan auren gidan bakwai. Sai a saurara a ji shi kuma ya yake, tunda shi yana cikin sa'idai. Allah ya kiyaye. Bidiyon mu na baya mun yi magana ne akan nahisi. Insha Allahu rabbi, na yau shi kuma magana za mu yi akan sa'idi. Dama haka duniya take, a taɓo nan, a taɓo nan. To, insha Allahu rabbi, alal haƙiƙa, kamar yadda malamai suke faɗa, shi auren bakwai shine wanda ake sa ran sa'idi ne bayan biyu biyar, to sai auren bakwai. Shine kuma aure wanda ake tara wato ƙaddarori. Wannan haka malamai magada annabawa suka faɗa. Auren bakwai shine aure wanda mutum yake tara ƙaddarori sosai tare da samun 'ya'ya. Amma kuma malamai suka ce mafi yawa an fi samun yara maza. A auren bakwai malamai suka ce mafi yawa an fi samun 'ya'ya maza. Sannan kuma wanda da zaran Allah ya sa sun girma, za ka ga Allah ya ba su ɗaukaka tare kuma da samun shuhura da kuma alkhairai masu yawa a cikinsa. Lallai akwai alkhairai da dama a cikin wannan aure. Sannan kuma insha Allahu rabbi, idan kuma ɗan kasuwa ne, za ka ga ya mallaki abubuwa da yawa, za ka ga ya mallaki rumfuna ko shaguna haka da sauransu. Sannan idan malami ne kuma, za ka ga ya samu mabiya masu yawa, mabiya za su yawaita da almajirai da kuma manya-manyan hadimai wanda za su dinga kawo hidima ba tare da an nema ba. Insha Allahu. Sa'annan kuma za a dinga yawan buɗe manya-manyan makarantu da sauran dai ci gaba daban-daban. Sai dai kuma shi kuma ba a nan gizo ke saƙa ba. Inda kuma aka yi rashin sa'a, in aka yi rashin sa'a, za ka ga sai ya kasance matan ita ce za ta dinga juya mijin, za ta dinga so kamar ra'ayinta, komai irin nashi take, abin da take so, za ta dinga nuna kamar duk abin da ta ce shi za a yi. Ma'ana dai zai iya zama mijin hajiya in bai kula ba, ko kuma kafin mijin ta ce ko kafin ta ce ma. Allah ya kiyaye. Ya zama duk abin da take so shi za a yi. Sannan kuma wasu malaman suka ce auren bakwai aure ne mai kyau, domin wasu malaman ma suna ganin auren bakwai sai ɗan baiwa. Duk wanda ya ga auren bakwai sai ɗan baiwa, wanda Allah ya azurta shi da baiwa mai yawa, domin aure ne mai matuƙar sauƙi, ana samun sauƙi wajen yin sa, da kuma wato ainihin kuma yana da kuma matuƙar kyau, domin duk abin da za a samu a cikin wannan aure, to za ka ga babu wahala za a yi sa, za a samu a cikin sauƙi, a samu a yi duk abin da ake so za a yi insha Allahu, ba tare da an sha wahala ba. Sannan akwai rufin asiri sosai, domin malamai sun tabbatar da idan aka yi wannan aure, to komai yana samuwa a cikin sauƙi, musamman idan Allah ya sa burji ya haɗu, to za ga an samu zaman lafiya, an samu ci gaba, kuma ana samun alkhairai, kuma za a samu jin daɗi sosai, kuma insha Allahu rabbi za a zauna lafiya, kuma ga rufin asiri. Bugu da ƙari kuma ma'auratan su dage da addu'a. Insha Allah komai zai zama daidai. Wannan shine bayani akan auren bakwai a taƙaice, in Allah ya so ya yarda, saboda aure ne mai kyau sosai. Kuma wani mutum ko da yana da dukiya aga baya mallakan komai, kuma ya samu kuɗi ba a san inda suke kaiwa ba, inda yake kai su ba, to insha Allah rabbi in ya samu malamai suka haɗa masa auren bakwai, insha Allah za ga yana mallakan ƙaddarori, yana mallakan dukiya daban-daban, iri-iri da dama. To wannan shine bayani akan auren bakwai insha Allah. Sa'annan masu buƙatar bincike akan aure, ko sanin burujinsu, ko bincike akan rayuwa, ko akan taurarinsu, ko an yi wa mutum sihiri yana buƙatar iftari da makamantansu. Sannan masu buƙatar zoben burujinsu Na samun dafa'i da kuma jalabi da samun kwarjini, ko kuma mai aiki biyu na tauraron ɗan adam na samun ɗaukaka da ƙarin matsayi da samun tarin mabiya a cikin harkar da mutum yake yi, da kuma wato ainihin samun ƙarin matsayi a aikin da mutum yake, ko kuma mai aiki uku na Ismullahi Azam, shi kuma aiki 100 ba ɗaya yake, yana sa mutum ya dinga samun manya-manyan kuɗaɗe, a kira shi da alkhairai ta yadda bai tsammani ba, ko kuma dai makamantan irin waɗannan dai. Kuma yana maganin rariyan hannu. Insha Allahu rabbi, masu buƙatar mu za su iya samun mu a wannan lamba na kira 090 21 86 93 10, ko kuma wannan lamba kamar haka a ɓangaren WhatsApp kenan, 080 60 59 34 86. Kar a manta a dinga subscribe. Insha Allahu rabbi, duk bidiyon da muka ɗaura za a same shi a wannan tasha na mai albarka. Kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi. Masu buƙatar ziyartar mu kuma, ziyaran gani da ido kenan da Hausawa suke cewa ya kori ji, za su iya zuwa cikin birnin Kano insha Allahu rabbi. In ka zo da local government, za a kawo ka Ɗan Dishi. In ka zo Ɗan Dishi, daidai gidan Malam Sani mai shiriniya, insha Allahu rabbi, in ka tambaya kowa ya san mu, kuma za a kawo ka inda muke insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.